Yawwa. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahaya Usman, wanda aka fi sani na da Malam Yahaya Makaho. Wasu mutane sun kira ni a waya suna gaya man cewar wai ko na koma siyasa ne, sun ga ina jawabai waɗanda kuma ba a saba ganin ina gabatar da su a kafafen sadarwa ba. To ya kamata mutane su sani, duk mutumin da ya zama daga cikin mutanen da suke amfani da harshen su wajen ba da gudunmawa ko ta wace siga ce, to fa yana da damar da zai iya shigowa kowane irin fage in dai da baki za a yi amfani wajen yaɗa manufa. Ni ba ɗan siyasa ba ne, haka kuma ba zai hana ni fitowa in bayyana abin da nake ganin an yi na rashin daidai ba, ma'ana wani abu da aka yi na rashin kyautawa wanda na san al'umma ba sa jin daɗin shi, tunda ni ma abin da nake dan al'umma nake yi. Wani ya tambaye ni cewar wai ya ji maganganun da nake yi kamar ina yi ne da gwamnatin jihar Kaduna. Na ce masa to inda gwamnatin jihar Kaduna ne, abin da nake faɗa ƙarya ne? Sai ya ce min ai ba yana nufin ƙarya ba ne, amma bai kamata ina cikin jam'iyya ba. Na ce masa wa ya gaya maka ni ina da jam'iyya? Ni ba ni da jam'iyya. Wannan amsa da zan ƙara baka kenan, kuma ina so ka fito kafar sadarwa don mutanen da muke yi don su su ji irin tambayoyin da za ka man, kamar yadda ni ma nake magana a kafar sadarwa, ka ji kuma mutane su ji, wasu su amfana, wasu kuma su ji babu daɗi. Amma dai abin da na sani shine duk abin da nake magana a kan shi yanzu, waɗanda za su ji daɗin maganganun da nake yi su ne mafi yawa. Domin abin da ke faruwa wanda nake magana a kan shi abu ne da ya damu kowa da kowa. Tuntuni da daɗewa na cire tunanin cewar gwamnatin jihar Kaduna na tsare mutane a gida saboda soyayya ne. Na daɗe da tunanin tana tsare mutane a jihar Kaduna kawai saboda manufarta, wata manufa da take da ita ta daban. Idan har dan mutane ne gwamnatin jihar Kaduna ke ƙara tsawwala maganar doka akan wannan annoba, da ya kamata mu gani tun a kashe-kashen rayukan mutane da ake ƙauyaku da kuma sauran garuruwan da Fulani suka tayar a halin yanzu, wanda gaba ɗayansu mutane ne waɗanda lokutan zaɓe ana bin su garuruwansu, amma yau an waye gari da yawa an tashe su aiki, an kashe na kashewa. Wasu garuruwa da suka yi shekaru aru-aru babu labarin su, yau an shafe su. Waɗanda aka haifa a ciki kaka da kakanni an bubbirne su a garin, yau an waye gari garin nan an tashe shi aiki gaba ɗaya, amma gwamnati ta kasa kawo ƙarshen wannan abin. Hasali ma kullum abin ƙara ta'azzara yake yi. Abin da ba a iya kawo ƙarshensa ta waccan sigar ba, yaushe in an tsare mutane a gida an tirsasa su su zauna a gida da ƙarfi da yaji, mu yadda cewar ana yi ne saboda soyayya? Ba saboda soyayya ake tsare mutane a gidajensu ba, ana tsare su ne kawai saboda wata manufa. Kuma kamar kullum mutanen da suke ta surutakai kala-kala a kafafen sadarwa da niyyar gwamnan jihar Kaduna ya ji su, abin da na sani shine yana daga cikin mutanen da ba sa ɗaukar shawara kowace iriya ce. Idan kuma suka yarda da mutum, kowane irin mugun hali yake da shi, ba za su iya juya masa baya saboda mugun halinsa ba. Ni da kaina na jagoranci taro bayan gama zaɓen 2019, duk da yake ban yi gwamnatin jihar Kaduna ko da saƙon ɗaya ba, ko da kwana ɗaya ban yi gwamnatin jihar Kaduna 2019 ba, ba kuma dan bana son su ba, dan na san wahalar da aka yi da ni a zaɓen 2015. Na taɓa dawowa ƙarfe 1:30 na dare lokacin da aka yi kamfen ɗin Zanwan, kuma ba tun da na tafi da safe har muka dawo naira babu wanda ya ban, balantana a ce an bani saboda kishi. An taɓa shiryawa da ni za a ziyarci gwamnan jihar Kaduna na wancan lokaci saboda kamfen ɗin Malam Nasiru, na fasa zuwa ziyarar gwamna, na je na wuni a Trade Fair saboda malam. Aka tashi waɗanda suka je gurin gwamnan jihar Kaduna na wannan lokacin aka ba su naira 180,000 80. Ni ko naira 180 ban koma da shi gida ba, ban kuma damu ba, saboda a lokacin son malam nake yi. Bayan an gama zaɓe na gano cewar da yawa mutanen da ba su yi gwamnatin malam ɗin ba su suka dawo suna amfana da gwamnatin malam. Ni kuma sai na ga cewar rayuwar da ne ta wayannan shekarun 4 da ta wuce.
Na iya jurewa, ina da rayuwar shekara 4 da za ta wuce. Don haka na ce ba zan ɓata ma kaina lokaci ba gurin goyon bayan gwamnan jihar Kaduna a 2019. Na kuma ƙi, kuma bana da na sani har kwanan gobe. Daɗi ma da farin ciki kawai nake ji, don waɗanda suka yi ba su fi ni jin daɗi ba, ba su fi ni kwanciyar hankali ba ko da saƙon ɗaya. Wannan abu kuma bai hana ni gabatar da taron da na shirya bayan gama zaɓen 2019 ba. Ba kuma na shirya taron don gwamnati ta yadda ina tare da ita ba ne. Ba na tare da ita, ba na yin su har gobe, ba kuma zan taɓa yi ba. Abin da na sani shine ni ɗan ƙasa ne, duk abin da zai taimaki ƙasanmu ina a cikin shiri nake kowane lokaci in ga na ba da gudunmuwa ƙasa ta ci gaba. Don haka na kira taron na ƙasassu, muka yi ma ƙasa addu'a da kuma shugabannin da Allah ya ba, da fatan Allah ya ba su ikon ci gaba da gudanar da mulkin su cikin adalci. A lokacin mutanenmu suka yi ƙorafi akan kuɗin da Malam Nasir ya ce ya ba wata mata naira miliyan 200 da niyyar a ba da tallafi. Malam Nasiru ya miƙe ya ƙaryata maganar mu ƙiri da muzu, bayan kuma mu mun san haka wannan abin ya faru. Still kuma ya ce zai ƙara ba da wasu kuɗaɗen, wanda yanzu ba mu da tabbacin ya bayar ko bai bayar ba. In ya bayar, ba mu da hanyar da za su amfanar da mutanenmu don ba mu da labari. Abinda kuma muka sani shine wannan matar ba akan mu ne kaɗai take da irin wa'innan ɗabi'un na a bata kaya ta kalmashe, ta hau kansu, ta zauna ta shiru, ta fita harkar kowa ba. Don haka ni ina baiwa mutanen da ke suruta kai akan gwamnatin jihar Kaduna da in za su iya daure ma zuciyarsu su daure, in ba za su iya daurewa ba su bar jihar Kaduna, shine kawai abin da zai fi masu. Domin gwamnan jihar Kaduna baya jin shawara, ba kuma mai ɗauka ba ne. Duk irin yadda kake kallon ba a yi maka daidai ba, akwai wasu mutane wa'inda a jikin gwamnatin suke, ko da 'yan uwa na jini ko kuma 'yan uwa na duniyar siyasa ko kuma wa'inda suka wahala, wa'inda su ma ba a yi masu irin wannan daidai din ba, kuma sun rasa yadda za su yi. Wa'inda suka kasa daurewa suka fito suka yi maganganu, maganganun ba su zama komai ba. Haka kai ma in ka shekara kana yi ba za su zama ba. Don haka mu ba muna yi ba ne saboda malam ya gyara ko ya gyara ko kar ya gyara. Yanda yake ganin hotunan gwamnonin da aka mammanna a Government House, wasu na nan sun da ransu, malam ya zo ya zama gwamna, wasu kuma sun mutu. To haka za a waye gari, ko dai da ran shi wani ya zauna kujerar da zai daga, ko kuma bayan babu shi a ce wani ya zama gwamnan jihar Kaduna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.